Dokar wacce shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu a ranar 27 ga watan Agustan 2024 ta yi bayani kan jerin wasu abubuwan da idan ɗan Nijar ya aikata za a saka shi a wani kundin rajistar mutanen da za a tuhuma da laifin aikata ta'addanci ko kuma waɗanda ke da nasaba da irin wannan aika-aika. Alal misali, baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri ko yaɗa wasu kalamai ko hotunan farfagandar 'yan ta'adda ko kuma bayar da bayanai ga manyan ƙasashen duniya da ake zargi da ɗaukar ɗawainiyar ta'addanci ko fallasa sirrin ƙasa da yi wa tsaron ƙasa barazana na daga cikin tarin abubuwan da ka iya janyo wa mutum rasa matsayinsa na ɗan ƙasa. A taron manema labaran da ta kira, Transparency International ta ce dokar ta saba wa alƙawalan da Nijar ta ɗauka akan batun kare hakkin bil'adama, in ji shugaban reshen ƙungiyar Maman Wada.
Mutum an haihe shi, an haihi uwayen shi, an haihi kakannin shi a cikin ƙasa. Mutum guda ya tashi na wani waje cikin ƙasa ya ce su waɗannan ba 'yan ƙasa ba ne ba. Kun sai dai wannan abu a juye yake tahe. Dan Nijar ta sa hannu ga dokoki na duniya waɗanda ko kowace ma nasa hana a hiddan ma mutane yanci na zama ɗan ƙasa. Ta ce ba yanda za a yi ta bari wani ya rasa yancin shi na zaman ƙasa.
Hukumomi na da hurumin kama dukiyoyi da kadarori ko kuɗaɗen ajiyar bankin dukkan wanda aka kama ko gungun mutane ko wata ƙungiyar da bincike ya tabbatar da samun su da laifin aikata abubuwan da dokar ta haramta da nufin karya lagon 'yan ta'adda da masu taimaka masu ta kowace hanya. Transparency na ganin waɗannan matakai a matsayin wani yunkurin rufe bakin 'yan ƙasa. Malam Sharif Isufu shine sakataren ƙungiyar mai yaƙi da cin hanci.
Kwamitin koli ya fahimci cewar wannan doka tana hana ma yaƙi da cin hanci da rashawa ma cikin ƙasar Nijar. Ƙungiyar Transparency International tana kira ga duka ƙungiyoyin hula waɗanda suka san lalle aikinsu na hula wanda suke yin shi tsakani da Allah su yi kira ga sokewa wannan doka saboda kare haƙƙin ɗan adam cikin ƙasar Nijar.
To sai dai hukumomi a ta bakin ministan shari'a mai shari'a Aliyu Dauda da ke ƙarin haske a taron manema labarai na ganin an jahilci wannan doka.
Je vous assure, même au niveau international, elle a un fondement juridique universel qui se trouve dans la résolution 1373.
Ya ce ina tabbatar muku da cewa ko a matakin ƙasa da ƙasa dokar na da tushe a shari'ance idan aka yi la'akari da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 1373 wanda ya biyo bayan harin ta'addancin da aka kai a Amurka a 2001. Haka kuma ƙasashen Turai sun shigar da irin wannan tsari a dokokinsu, kamar yadda wasu manyan ƙasashe irin su Amurka suka kafa nasu dokokin cikin gida don yaƙi da ta'addanci. A bayyane ƙudurin mai lamba 1373 ya buƙaci ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka yi na'am da yaƙi da ta'addanci su ɗauki matakai na haƙiƙa a shari'ance ko a hukunce don murƙushe ta'addanci da ayyukan ta'addanci. Abin nufi ba idan hukunce-hukunce ko matakan shari'a an nemi ƙasashe su ɗauki matakan cikin gida makamantan wannan doka.
C'est dans ce cadre que cette ordonnance est intervenue.
A ƙarƙashin wannan doka an bayyana cewa wani kwamiti ne ke da alhakin rubuta sunayen mutane ko ƙungiyoyin da ake zargi da kasancewa masu yaɗa ayyukan ta'addanci a wani kundin musamman domin tantance ainihin makomar waɗanda abin ya shafa. Ma'ana ko hukunci ya hau kansu ko kuma a cire su daga jerin waɗanda ake tuhuma. Yayin da ta wani ɓangare dokar ta ce duk wanda bai gamsu da matakin da aka ɗauka kansa ba na da 'yancin shigar da ƙara a gaban kotu. Sai dai wasu 'yan ƙasa na ganin alamun an yi abin a dunkule ta yadda komai na iya faruwa a kan kowa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi ƙarin haske kan sabuwar dokar yaƙi da ta'addanci, wacce ta haifar da cece-kuce a cikin ƙasar, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke cewa ta saɓawa dokar ƙasar da ma na ƙasa da ƙasa. Dokar dai ta tanadi matakai daban-daban da suka haɗa da samar da wani rajista na sunayen mutanen da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci da ma yiwuwar ƙwace takardarsu ta izinin 'yan ƙasa. Wakilin a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A taron manema labaran da ya kira a ƙarshen mako, ministan shari'a na ƙasar Nijar, Malam Aliyu Dauda, ya soma ne da ba da ƙarin haske kan dalilan gwamnatinsu na ɗaukar wannan doka da kuma nau'o'in laifukan da za su iya sa a yi rijistar mutum a cikin wannan kundi ko girgam na masu aikata laifuka na ƙasa waɗanda doka take neman daƙilewa.
Les faits susceptibles d'entraîner l'inscription sont de l'apologie du terrorisme, du financement du terrorisme, de l'association des malfaiteurs en lien avec les organisations terroristes et tous
Ya ce laifuka da za su iya sa a rubuta mutum a cikin wannan kundi sun haɗa da yaɗa ayyukan ta'addanci, Ko ɗaukar nauyin gudanar da su ko shiga cikin wasu ƙungiyoyi masu alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da duk ayyuka na tallafawa ta'addanci ko sayarwa 'yan ta'adda da waɗansu kayayyaki. Kazalika dokar za ta bigi masu yaɗa bayanai ko kalamai na neman tayar da zaune tsaye a cikin ƙasa ko haddasa tashin hankali tsakanin ɓangarorin al'umma. Dokar za ta kuma bigi masu cin amanar ƙasa ko lalata kadarorin ƙasa kamar na fasa bututun mai, ko kuma masu yi wa ƙasa zagon ƙasa ko haɗa baki da waɗansu manyan ƙasashen ƙetare na duniya ta hanyar ba su bayanan sirri na tsaron ƙasa ko kuma nuna waɗansu halaye ko tabi'u na neman karya kuzarin jami'an tsaro da nufin yin illa ga matakan tsaro na ƙasa. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su INLC Reshen Transparency International a Niger sun soki lamirin wannan doka wacce suka ce ta saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Malam Mamman Wada shine shugaban wannan ƙungiya.
Wannan doka ba ta kokowa da ta'addanci ba ne ba. A'a, wannan doka ta mulkin kama karya ce, ta taka hakkin ɗan adam, dan saboda mutum an haihe shi, an haihi uwayen shi, an haihi kakannin shi a cikin ƙasa, mutum guda ya tashi na wani waje cikin ƙasa ya ce su waɗannan ba 'yan ƙasa ba ne ba. Kun sai dai wannan abu a juye yake tahe, ba gaskiya ba ne ba. Dan Nijar ta sa hannu ga dokoki na duniya waɗanda ko kowasu ma nasa hana a hiddan ma mutane yanci na zama ɗan ƙasa. Ba yanda za a yi ta bari wani ya rasa yancin shi na zaman ƙasa.
To sai dai ke kare gwamnati dangane da irin waɗannan zarge-zarge. Ministan shari'a na ƙasar Nijar Malam Aliyu Dauda ya ce dokar ba ta saba wa ƙa'ida ba.
Dans le contexte de la lutte contre le terrorisme et la
Ya ce a wannan yanayi yaƙi da ta'addanci da sauran masu aikata muggan laifuka a duniya, ɗaukar irin wannan doka ba bakon abu ne ba, domin ta samo tushe ne daga ƙudiri mai lamba 1373 na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniyar shi ya halitta ɗaukar mataki a fannin kuɗi da kasuwanci da kai kawo na duk wasu mutane da ƙungiyoyin da ake zargi da hannu a cikin ta'addanci. Kuma ba mu muka fara yin wannan rijista na masu laifi ba. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya yana da irinsa, Tarayyar Turai ita ma tana da nata, haka ma ƙasar Amurka, ita ma hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa ta Interpol tana da irin wannan rijista. Kuma ko a baya-bayan nan ƙasar Cote d'Ivoire ta ɗauki irin wannan mataki kan waɗansu 'yan ƙasar su 29 waɗanda ta hana musu taɓa kuɗaɗen ajiyarsu na banki, amma ba mu ji 'yan ƙasar Cote d'Ivoire sun fito a saman shafukan sada zumunta suna nuna adawa da matakin ba.
Je n'ai pas vu les Ivoiriens dans les réseaux sociaux contester.
Koma dai me ake cike zaka, gwamnatin Nijar ta sanar da kama waɗansu mutane 245 akan iyakokin Nijar da Najeriya da Mali da kuma a cikin jihar Agadez, waɗanda ake zargi da hannu a cikin ayyukan ta'addanci, mutanen da kuma ake ganin za su iya kasancewa zakaran gwajin dafin wannan sabuwar doka ta yaƙi da ta'addanci mai cike da cece-kuce a ƙasar ta Nijar.